To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da kan zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 da kuma 414, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. Amma idan ba ku sha'afa ba ko idan ba ku manta ba, wannan shiri yana kawo muku batutuwa ne daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, harkokin noma, kiwo, ƙananan sana'o'i har ma da manyan sana'o'in da makamantansu. Kuma wadda a yau muna ɗauke da wata tsarabar ta daban inda muke tare da bako kai tsaye da kuma irin maudu'in da za mu tattauna. Kuma bakon namu na yau ya saka takalma ne har guda uku wanda suka shafi sana'ar hannu, kasuwanci da kuma wato siyasa. To amma kafin in gabatar muku da bakon da kuma wato kansa maudu'in da za mu tattauna, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu tafi hutun na gaya muku cewa muna tare kai tsaye da bakon namu wanda ke saye da takalma har uku, wato wanda za mu tattauna a cikin wannan maudu'i na sana'a, kasuwanci da kuma siyasa, kamar da yadda kuke gani akan akwatin talabijin ɗin ku. To bakon namu na yau shine Honorable Abdulgani Yusha'u a wato Sanusi, wanda shine za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri na Kasuwanci a Yau. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
To alhamdulillah, kwana biyu, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya
To mun gode Allah. Ya harkokin siyasa din?
To alhamdulillah.
Da yake za mu iya cewa kusan yanzu kowace jam'iyya ta kammala duka zaɓukan fidda gwani, yawa saura kuma fuskantar babban zaɓe.
jam'iyya. zaɓukan Zaɓe, insha Allah.
To da fatan Allah ya mana zaɓi na alkhairi.
Alhamdulillah.
To kafin mu tsunduma a cikin harkar siyasa ɗin, dan na tabbata ka ɗan tsatsaya takara watakila ba ma sau ɗaya ba. To amma mu fara da maganar kasuwanci ɗin, idan lokaci ya bamu dama sai mu karkare da maganar siyasa ɗin.
To insha Allah.
To ka yi fice a harkokin kasuwanci da kuma sana'ar walda. To farko mu fara ma da cewa da sanin yaushe ka samu kanka a wannan sana'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulgani Yushau Sanusi.
Na'am.
A faifan Kaduna State.
Na'am.
Wanda iyayena sun fito ne daga jihar Ogun State.
To.
Amma sun tsinci kansu ne a nan arewa, sai ni ma zama dan arewa.
Eh, lalle ka zama dan arewa.
Ba Kaduna ba ni kaɗai ba, ina da yayyen wanda sun haifi kamana.
Ai, wai wai wai.
Kamana kamar shekaru na ka yayyen da mahaifi na haifa. Tsabar irin daɗe wanda ya yi.
Ah, sosai sosai kuwa.
Ina ji a tunu ba babana ne fara hawan Rally Roadster.
To.
Wurin keken nan fara.
Oh, rally.
Suke hawa, suke zuwa aiki na fasa dutse.
wai, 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 wai. To.
A farko na yi makaranta ne a Shehu Abdullahi, daga nan kuma Allah ya kai babana aiki a Jos.
To.
Da ya kai shi sai dan contractor ne.
Eh, dan kwangila ne.
Dan kwangila ne.
Eh.
So mun je aiki sai shiga nan kuma ya sani a makarantar ECWA School Jos.
To.
Wancan daga ban bisani da ya gama aikin shi muka dawo Kaduna.
To.
Wanda ne a wani lokacin da na dawo Kaduna na sa ran a ƙara sani in cigaba da makaranta. Wanda ne na suna ta yi. Sai zama ni ne daban aka fara sani a cikin sana'a.
Allah sarki. To. A lokacin baka so?
Ba na so. Ni karatun nake so na ta yi, ana ta yawo da ni aka.
To.
To da matsi da dai roƙo na iyaye da su addu'o'in dai da suke yi.
Eh, Allah sarki.
Da taimakon Allah. Shi ne na zo an kasance a cikin wannan sana'a.
To.
Na fara koyon wannan sana'a ne a Tudun Nufawa.
Na'am.
Gurin mai gida na Vincent Chukwu.
To.
Wanda yanzu bai da rai, ya mutu.
Allah sarki.
A daga nan dai na dai samu na 1982 na fara koyon wannan aikin sana'a ta walda, September kenan. Na fara koyon September Lokacin.
To, na gane.
Wanda mai gidana dai ya yaye ni 1984.
To.
Daga nan na fara aiki, na fara ma wani job man.
Wannan 1982 da kake magana tun lokacin Shagari kenan.
Insha Allah.
Wai wai wai, to lallai.
Daga basani ne kuma koma aikin job man wanda ya ɗauke ni matsayin tun da na free. To kafin mun fara buɗe na ɗan tsaya in aiki a ƙarƙashin wani. To ana ce mai Igwe Lawrence.
To wannan Ibo ne, eh, shi ma to.
Wanda ya kasance shi ya fara bani kuɗi nan kan sana'a hannu da fara samu. Wanda lokacin da kai koyan aiki mai gidana baya bani kuɗi. Ko abinci ma ba za baka ba.
Ai sai dai ka koma gida ka ciwo ka A'a.
Abincin ma ba za ka da gida ba.
To ya za ka yi?
In an ba kuɗin abinci, ka sai abinci a shago.
To in ba a bayar ba ka haƙura haka.
In ba ba da ka haƙuri kuma muka aiki a dare wajen a 12 dare.
Sai ka Wai wai wai.
Har ƙarfe 2 dare muna aiki da mai gidanmu. In ka ga mun kai guri biyu za mu aikin biyu dare ne, to mai gidan zai ce muka a wannan rana za ku yi full loading and topping loading.
To me kenan?
Wa full load kenan za ka ci.
Oho.
Da topping. To shine za a mana teba a gidan shi da miyan kuɓewa mu ci.
To.
Shine za mu tsaya mu fara mu.
Amma in ba za a kai wannan lokacin
In ba za ka kai wani lokacin ba dare ba, ko kai ka ce da kanka.
To.
In aka ba kuɗin abinci da gida ka siya, mai abinci zo ka siya abinci da nama, to sai ka sati ɗaya baka ci abinci ba. Duk da kuɗin kai ne ka siya nama, sai ka sati ɗaya.
Eh, na gane.
Sai an baka suspension na sati ɗaya na cin abinci na sati ɗaya, saboda ai kai koyon sana'a ke baka kai state ɗin da zaka ci daɗi ba a wancan lokacin. Ba kamar lokacin da yake
Ba kamar wannan lokacin ba. Za mu yi wannan maganar nan can gaba in Allah ya yi.
Ka gane. So daga nan dai wannan bawan Allah shi ya fara bani kobo 3 a matsayin job man da na fara mai.
To.
Kuma a cikin tunun fara ne.
Eh, Tudun Nufawa.
Na fara na je na mai, to man da ya ga irin kwazon da nake mai a aikin, sai ya koma ya kara ta zama kobo 4.
To.
To basani da ya ga irin kwazon da nake da kuma biyayya da nake mai, ko sai ma ya zama abokina.
Allah sarki. Ai.
Wanda a yanzu yana garin nan amma abokina ne.
Yana Abuja nan?
Eh.
Ah.
So shi ma riga yanzu Abuja.
To.
So sai zama aboki, ya zama mai gidana ne kuma abokina ne.
To.
To sai zama cewa inda muke an tashe mu a gurin. Wanda yanzu a da aka tashe mu ana ce mu gurin YMCA. To yanzu akwai gidan man shema a ma gurin.
Oh.
Nan muka zo da dai wannan So daga nan mu ya zo sai to na aboki a Bonteka.
To, to. Na'am.
Sai muka kaura muka zo Bonteka, muka bar nan gurin.
To.
So muka zama a shagon abokin shi muna manage da shi, kamar shi ya samu wani shagon. To sai zama abokin nashi ya ji daɗin aiki na da sai ya roƙe shi.
To.
Dan Allah me yasa, me zai hana shi ya bar mu?
To, ya baka shi.
Eh.
Ya ba da kai.
Ya ba da ni, sai kuma ya ba da nan.
To.
To wanda wannan shine ya fara bani kuɗi, zunzurutun kuɗi na san kuɗi.
To.
Suna ce mai Cyril Okafo.
Ah, shi ma Ibo ne.
Eh, Ibo.
Eh.
Wanda ai ya samun suna Waci ne Melu.
To.
Suna ne.
To me ma'anar sunan?
Waci ne yaron da aka ma baiwa.
Ka tambaye shi? Oh.
Da ya muranci.
Wato kai mai baiwa ne.
Eh, shi ya samu.
Eh, ta.
Ka gane? Shi ya samu wannan sunan.
Allah sarki. Yanzu ya rasu shi kace?
Shi ma ya mutu.
Allah sarki.
Shi ma shi waɗin shi gwen ne da ya fara na biyun ne ke da rai.
Oh, to kuma kuna tare da shi a nan Abuja?
Muna tare da shi, wanda ya kai sai yanzu ne nake ba shi aiki.
A'a. To.
Nakan zo ne in ba shi kuɗi, sai ya ce mu a'a, shi bai su kuɗin, ya ƙara wurin matar shi. Sai zama cewa yana matsa mu in ba shi aiki.
Allah sarki. Allah sarki.
So kaga
Amma ya tsufa ai sosai ko?
Eh, ba wai sosai can ba.
Oh, to yana da iya yin aiki.
Yana da yin aiki.
Eh.
Ko da zai girme da bai fi irin shekara 5 zuwa Ka gane.
Oho, to na gane, na gane. Oh,
To nan sanan kasanton sakonmu da su Ibon sai ne ya sa ni ma na kasance nake jin yaren Ibon.
Oh.
Wanda yanzu aka nakan ji ina jin Ibo fiye da nawa Yarbancin da ma
Wai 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 wai, to.
Haka zan iya tsaya mu yaran mu Ibo da su, amma ban iya musu Yarbanci ba. Da yake yara na yanzu su ma yan Kaduna ne, mama su Zaria ne, dan kwaliya ja hula.
Na lalle dan kwaliya, lalle dan kwaliya ja hula kenan. Eh, lalle. To bari mu dan numfasa sai mu dawo cikin wannan tattaunawa dai kamar yadda muka saba. Masu kallo, da fatan kuna biye da mu kuma kuna amfana da wato shimfiɗar da shi bakon namu ya fara kwararowa. Bari mu dan numfasa kaɗan sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci wanda muka numfasa. Kuma idan ba ku sha'afa, muna tattaunawa ne da ɗan siyasa, ɗan kasuwa kuma mai sana'ar hannu, wato Honorable Abdulgani Yusha'u Sanusi, wanda kuma yake mana shimfiɗa akan wato yadda ya fara koyan wato wannan sana'a ta walda da kuma gwagwarmaya da kuma ma har wato sunayen da ya samu da kuma wato irin harshen da ya laƙanta ma na Ibo a yayin da yake koyan aiki. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Ya wato kana ta bayanai akan yadda ka, to yaushe kuma aka yaye ka har ka zama mai gidan kanka, ka fara wato buɗe shago?
An yaye mai gidan kaina, na fara na yaye ne 1988.
Wai wai wai.
Wanda a Panteka kenan. Saboda mun koma Panteka 87. Dama dai ina zuwa Panteka already. Ni ɗan Tudun Nufawa ne tun fa a cikin Panteka, a Panteka Tudun Nufawa take. So akasarin wanda mun masu shekarun mu aka to zai da wuya ka binciki ɗan da bai zuwa Panteka. Ma'ana yana zuwa inda ake sai da oloko.
Ake sai da me?
Kwa oloko, aluminium aka.
Oh, wanda na gane, gorar ruwa. Gorar ruwa ko?
Eh, aluminium kenan.
Eh, haka.
Wanda da su ake melting, ake yin tukunya da sauran abubuwa.
Haka ne Sosai, sosai kuwa.
So yan kasuwar mu sukan kansa su zuwa. Mun fara zuwa Panteka tun 72 ne fara zuwa.
Wato yawanci 'yan Nufawa dai duk yawanci suna da alaƙa da Fanteka.
Suna da alaƙa da Fanteka dai Yawa, Tudun Nufawa ne, ba Nufawa bane.
Tudun Nufawa. Tudun Nufawa. Eh, na gane, Tudun Nufawa.
Yawa, ba wai- Akwai ƙabilu daban-daban.
Amma akwai kabilu daban-daban a wajen. Eh, haka ne.
So to da na zo a Panteka aka yi na fara nawa kaina 1982. A wannan ne na buɗe shago 88 kenan.
88, kana maganar lokacin tsohon shugaban mulkin soja Ibrahim Babangida.
So a lokacin da na buɗe na rumfan, na fara sana'a na, saboda tunda na zo na da siwa idan ya nuna mun wasu abubuwa, na ɗan ƙaru da wasu abubuwa, sai zama cewa ƙaruwan da na yi abubuwan kuma sai na haɗa da nawa na sani. Sai zama cewa wani abu ma za su yi ne ake nema. Ko quotation a kasance in aka zo a Panteka, ko drawing aka kawo ma, ko design aka kama plan, to in ka gagari mutum ya kawo gurin Abdul, insha Allah sai ko yanzu ka je Panteka ka ce wa Abdul ya ma gari ya kaza. Ka gane?
Za ka warware wannan matsala.
Wurin Allah yarda. So a wannan lokacin da na buɗe shago nan ne yara suka fara nika ta yara na gansu ko hanya. Na sha ɗauki ga yaro baya sana'a, yana yawan banza.
Kawai sai ka ɗauki.
San ce malam da kuma na ne iyayenka suke, nuna mu iyayenka mu je mu magana. In ka boko za ka yi ƙoƙari ka karasa boko, in maka aiki sana'a za je ni sa ka sana'a. To haka nan ga ɗauko yara, haka aka nan kama yara.
To sun kai kimanin nawa?
Ni akalla yara na koya ma sana'a sun fi 50.
Wai.
Wanda yanzu aka na da yara a Abuja, ina da yara kuma still a Panteka yanzu aka.
A to.
Wanda a cikin yara na ma akwai sarkin unguwan Sunusi.
To gaba ɗaya ma.
Yanzu aka sarki na
Wai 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 wai, a lalle wannan an yi babban
Wanda na harkan nan na kuma harkan ƙwallo sosai sosai, wannan ba shi ba.
Oh, eh, wataƙila to shi ma za mu taɓa shi nan gaba.
Ka gane? So a wani lokacin ne na tara yara na koya musu sana'a. Kuma Panteka ta mun riga da wando.
Allah sarki.
Kuma dole in mata godiya.
Allah sarki.
Kuma na zo na mutane a Panteka, zama ne na mutunci, zama ne na amana. Wanda a Panteka ne ma daga cikin shugabannin kasuwan Panteka, wanda ko a yanzu na shiga Panteka an san ko Abdul ko waye ne.
Eh, na'am.
Ba wanda na zo Abuja ba ne yanzu ba na zama Abuja ba ne, a'a, Panteka ne ta yayi ni a zaman ɗan Abuja.
Ai.
To Panteka tana da reshe masu da yawa a Afirka, duk da ka je sai ka samu ɗan Panteka. Wanda a Panteka akwai masu sana'a kala, akwai challenges. Dole in kana sana'a.
Kana ana magana cewa kamar duk Afirka ba kasuwar Panteka.
Gaskiya duk Afirka babu. Saboda ko ba komi ba abin da nake tunani za a kawo a Panteka ta kere-kere
Da ba za a iya yi ba. To.
Saboda mu ma yanzu aka mukan amfani da wasu abubuwa, muka shiga intanet mu duba abubuwa na zamani da bature ke yi ta ɓangaren sana'a mu ta walda. Kuma insha Allah za mu ƙoƙari mu baka perfect abin da aka ba su. Kuma muna iya baka ma fiye da abin da bature baka ba. Kamar irin wasu ƙofofi da ake ce foreign doors, foreign doors, a ce musu masu ƙarfi ne, mu muna da ainihin za mu iya yi mu da yafi wannan. Saboda mun san matsalolin zai daidai da yawa, zai daidai da irin yanayin Su wancan kofin da suke ce mata bulletproof, yanayin su ne masu kuɗin mu suke siya.
Wanda kila harsashi ma irin yanayinmu. Haka na.
So mu muna da inda za mu iya namu wanda is very security than nasu.
To maimakon kuma a ɓata lokaci ana safaran kayan nan ta jirgin ruwa wata da watanni, Kafin su shigo Najeriya, ko da tuni ma kun gama.
Mun gama. So mun taɓa yin aka wani gida, akwai gidan da mun je aiki. So mun yi irin handrail ɗin na sama. So mai gidan da ya zo ya ga aikin ya kyau, sai baturen shi ya zo, sai wani kamfanin ne suke wannan aikin. Sai ya ce yan Fanteka, ya ce wani tabbata, ya ce bature ne ba, sai ya ce mamaki. So ba kwana 2 ba, Mangal sai ya zo gidan.
To, Ɗahiru Mangal, eh, attajirin nan.
Mangal, Yawa, a angon Dosa da aka aiki. Da ya zo sai tambaye mai gidan waye suka yi wannan, sai ya ce to cikin wannan kakan lokaci an san gama ma aikin nan. Sai ya mamaki, ya ce to shi ya ba da order nashi ya fi wata 4.
Ba su iso ba.
Su iso ba, kuma mu a cikin lokacin gama, kuma babu bambanci tsakanin wancan da wannan namu.
A a a a a to kaga abin ma ya tabbata kenan.
Akwai abin da So mu a ƙasar masana'annu yana da muhimmanci ga
To, honorable, mu koma mu fara ɗauko wannan canji da aka fara samu daga Kaduna, yadda rayuwar ko aikin ya dawo da kai Abuja, yaushe aka yi wannan?
Eh, to wannan an yi wannan ne kasanto muna da wani mai gida architect da yake aikin gine-gine.
To na.
So yakan samu mana ayyuka, muna Kaduna tare. Sai shi ma aiki ya samo wani aiki a nan garin through wani House of Rep ne a wannan lokacin. Haliru Dokaji. Shi ne sanadiyan shi ya kira mu mu zo mu aiki a nan. So sai da sanadiyan nan muka shaƙu da Dokajin, sanadiyan shaƙu da Dokajin ya riƙe mu, sai zama cewa mutane abokaninsa House of Rep da wasu sanatoci suna neman mu da aiki, shi kuma zai nemi muna. Wanda shi yanzu sanata ne kuma ɗan takarar gwamna ne na Bauchi wanda aka yi kwanan na APC aka ce shi bai samu ba.
Oh, na.
So kuma ya riƙe mu a matsayin yan uwan shi, abokanansa. So ya kasance ya haɗa mu da mutane da yawa da muke aiki da su, sanadiyan da ya sa muka zama dindindin na Abuja kenan. To da aka da mun gama aikin shi, da muka gama aikin shi, da an tsaya ga aikin shi ne, da mun koma Kaduna. Amma kasantun muna tare da shi, sai ya zama abokansa da suke aikin gine-gine ne, ko senator ne, ko rep, ko ɗan kasuwa, sai ya ce mutu yana da yara masu yin sana'a iri kaza. To dalilin da ya zama muka zama yan muka zo na Abuja kenan. To kuma har ya zama ni ma na zo na kama guri, nake sha'awar ma a ce na dawo Abuja da iyalina da komai.
To a yanzu haka kana shirin yin haka?
Eh.
Eh, to amma yaushe kake zuwa Kaduna?
Eh, ina kan je Kaduna wani lokaci, na kan sati 2.
Sannan ka Oh, to.
in je Juma'a, in dawo Monday. To kaka kuma sati 3 wani lokaci. To kuma lokaci sai in wata 2. Abin da yake kawo min, mukan yi tafiye-tafiye. Wani kwanaki mun je Ibadan, mun aiki daga nan, daga Ibadan na yi Sokoto, daga Sokoto na yi Jos, aka muka tafi aka a jirgi muke tafiya.
To, haka ne, na gane.
Nakan je ko wani lasu na je Sokoto, a ranar Sokoto, a ranar dawo, kuma ya duba aiki ne. Kuma yara za su je aiki.
Yara suna can suna yi. To amma ya zaka bambance mana yanayin aiki ko yadda rayuwa take a Kaduna da kuma yadda ka same ta a nan Abuja?
Eh, to akwai challenges ka sosai. A shi rayuwa Abuja akwai tsadar rayuwa ne.
Haka ne.
Amma godin Allah, irin sana'an hannu Abuja Akwai samu.
Kuma akwai samu.
Abin da ya kawo samu, sai zama cewa Kaduna a masana'an hannu sana'ansu ta zama gwamnati ta zo, an ta zo da wata irin yanayi nata, sai masu sana'an hannu suka shiga wani yanayi. So gaskiya Abuja sai zama akwai bambancin wanda ana ta aikace aikace, gine-gine da mutane masu sana'a hannu za su samu. So wanda ya sha bamban da Kaduna, wanda aka sanar aikin da ake a Kaduna kamfani ake ba. So sai zama masu sana'a hannu sun zama babu ayyukan da suke. Kuma gurin ɓangaren irin gyaran da shi gwamna yake yi na rusuwan kasuwanci, kasuwa, to ta shafi wasu 'yan kasuwan.
Na gane. Na gane, to.
Wanda wani dan ma'aikacin kasuwa zai dan samu kuɗin shi, zai ba mai sana'a hannu. To amma sai zama cewa shi kansa ba yana da wuyan ya samu, balle zai ba masu sana'a hannu. Sai zama na da wuya. So amma duk zo Abuja na akwai ana inda ka je za ka tara ana gine gine ma baka samu mai gidanka ba, za ka nuna ID card ɗinka, business card ɗinka, ce kana irin sana'a kaza. In Allah ya sa
Oh, kana neman a baka aikin gate ko windoji ko ƙofa.
kowa ko wani abu. So in mukan je wani challenges ɗin da muke samu, wani lokaci wani bai zai yarda ka ba saboda rayuwa. To mu mukan ɗauki kuɗin mu mu yi sample, kuma mu gama ma aiki, mu ce ba zan ma gama ma.
Ai, da kuɗin ku.
In ka yarda da mu, mun price ya yarda mun ciniki da kai, ka yarda baka yarda da mu ba, mukan ɗauki kuɗin mu mu sa aiki, mu gama aikin mu. Saboda kai ka yarda da abin da ke so.
Sannan a biya gaba. Oh, to.
Saboda wani lokaci akan zo, mutum zai ce bai san ka ba.
Eh, kada ya baka aiki kuma
Kuma kai ba kuɗi, kana tunanin za ka gudu, saboda akasarin an samu an koyi wurin wayan abubuwan.
Haka, yana faruwa sosai.
To dole wasu suna aka samu wannan challenges din. So yakan zama in muka samu challenge, muka ɗauki kuɗin mu ne Mu mobilize ɗin kanmu ayyuka.
To amma ba zai zama kasada ba wani lokaci ka sa kuɗinka?
Ai, yana faruwa ma sosai. Wanda ni na ji yanzu aka akwai wanda ba su na faɗa sunayensu ba. Akwai su a manya ne a gwamnatance. Wanda ni na musu ayyuka da kuɗi na nasa aiki, sun riƙe kuɗaɗen su ma ƙibiya. Akwai mai wanda ya riƙe mun miliyan 7 da wani abu, miliyan 3 da wani abu, suna da haka.
To za su biya kuwa?
Eh, to mun bi wani ba za mu biya ba. Wanda muke bi akasari, abin da sa nake haƙuri da wanda ba za su biya ba. A gaskiya fi sabilillahi masu kallon gabas ne.
To kakan ɗaga musu kafa.
Daga gabas ba abubuwa ba, saboda kai kana da abin da zaka biya ni gobe kiyama.
Oho, to na gane.
In baka ma biya ni ba Ni dai kuma dama kuma nan ba zai ni kuɗi ba zai haɗa da kai ba.
In baka a nan ba. Allah sarki.
Saboda kuɗin nan za ka bar shi a nan duniya kuma zo da kuɗi da duniya ba, to za ka tafi ka bar shi.
Gaskiya ne, sosai, Allah sarki.
Ba abin da ya fi mutunci.
Eh, babu, babu, gaskiya ne.
Kuɗi kuma ba zai taɓa haɗa da
To amma yaya za ka bambance mana yanayin yadda harkar ko sana'ar walda take haɗe waje ɗaya da Fanteka? Da ka zo Abuja haka take, ko kuwa nan kowanne cin gashin kansa yake?
Eh, to gaskiya akwai cin gashin kai shi ke a nan abu a Fanteka. Fanteka kasuwa ce, industrial ne ma. Saboda Fanteka ta wuce a ce mata kasuwa.
Sai dai a ce masana'anta.
Saboda masana'anta ne. Amma aka samu saboda masana'anta ne wanda akai masu kere-kere kala-kala. Akwai kafinta masu aikin aluminium windows, akwai welder, akwai masu yin tukunya na zuba wa aluminium, akwai wanda za su ke irin wannan wasu design da na gana a kofan kuɗin nan.
Akwai makanikai. To duk za a iya
Akwai suna zuba ta a Fanteka. Wanda na lokacin da muke Fanteka mun so a ce ana import and export. Wani kasan ba ta yi wani abun sai mu bata, inda a ce muna da ƙarfi ne da gwamnati ta sa mana hannu tallafi, a sa hannun jari a kasuwan Fanteka a tafi, to zai zama cewa ana import and export, ana kai wata abun wanda kasan wanda ba a yi. Abin da Turawa suka fi mu da shi kenan, da kuma propaganda da kuma zuwa cikin media da tallace-tallace. A'a, to sun samu ƙarfin gwiwa ne daga gwamnatinsu. To mun samu da mun samu, to za mu samu ƙarfin gwiwa da sai da wani abu ba sai an je kasan waje ana nema ba.
Da haka ne. Za a iya yin sa kamar yadda wancan yake.
Insha Allah, in ka je Fanteka za ka samu kafintoci wanda za su ma gado da wardrobe da kitchen cabinet.
Kamar nawa ne?
Tamkar da ka ɗauko ta a Turai aka yake. Tamkar aka yake.
Kuma farashin nan ya fi sauƙi.
Saboda akasarin ma Turan wani abu ma za a kawo ta a ce ma an kawo ta, sai ma an zo an haɗa ta nan. To baturen da zai ya ma ba zai zo nan ba, a'a, shi dan kasuwan ne zai buɗe ilimin sa ya za a yi wani abu.
Shi zai haɗa.
So mun tunanin Fanteka yanzu ya wuce da ake tunani. Abin da take buƙata tallafi daga gwamnati a ɗaga ta ta wuce da take tunani haka.
Lalle kuwa, lalle kuwa. To amma ya yanayin wato Fanteka ɗin a nan Abuja in ka kwatanta da Kaduna?
Kamar shi kaga na Abuja, Shi Fanteka ana muna da guri, akwai guri da ake zama a Fanteka, duk da cewa akwai masu walda a waje ɗaya ba ɗaya ɗaya.
Haka na.
To ya san bamban da Abuja. Shi Abuja a daban yake da Kaduna, wanda mu a yanzu da muke ma ba fili muke zama, filin wani ne wanda ya ce mu ci gaba da sana'ar mu a nan gurin kafin Katampe.
Na gane. Kafin wani lokaci.
Ka gane?
Haka ne.
So a yana Bante Abuja an samu matsala ɓangaren sana'a wanda ya kamata ce an samu guri ne an buɗe masu sana'a na ce wannan nasu ne, kamar da akwai diye diye, duk da diye ma ba wai temporary ne.
Na kasuwar gine-gine kake magana, na kayan gine-gine? Oho, Shi ma temporary ne.
Ka gane? To, yawa kamata ce an samu masu sana'a hannu an keɓe su guri ɗaya, to za a samu ci gaba, zai zama kuma challenges. Dole kowa na buƙatan aiki irin wancan ya kyau. So amma ana jefe jefe haka kowa zai wani aiki.
Na gane. Za a samu gasa kenan da kake cewa competition.
Yawa, gasa, Competition. In ana guri ɗaya.
To, ya yanayin hulɗa da manya-manyan mutane, 'yan siyasa da sauransu?
To wanyan siyasa wani lokaci mukan samu wani da sauƙin kai da zamu ma aiki shi, wani kuma shi yanayin da yake duba yanayin da shi ma aiki ne mu samu tsauri. To dole ne in kana aiki, a'a, ba lalle ba ne, different people, different idea, different character.
Na gane.
Ka gane? So ba zai yi ba cewa lalle sai abin da kake so ne shi wani dan siyasa zai ma ba, ba wanda wancan ma ne wanda zai ma ba. So duk muna samun wannan challenges din.
Lalle kuwa.
So akasari kuma muna samun sa'a.
To wani irin sa'a?
Gaskiya mukan samu sa'a wanda muke aiki da su suka ɗauke mu matsayin ni especially in short da wasu abokai na dai suka ɗauke mu ne matsayin kamar abokai.
Kuma ma'aikaci. Don muka zo na mu tattauna da su a kan gaskiyanka, ka tsaya kan gaskiyanka.
Allah sarki.
Duk abin da za ka yi, ka tsaya gaskiyanka. To zai sa mutum ka karɓo ka zama mutum ya zama mutum.
Akan gaskiya. To honorable, bari mu dan numfasa, mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa tare da Honorable Abdulgani Yusha'u Sanusi take kayawa akan wannan abin da ya shafi wannan sana'o'i na hannu da kuma wato hada-hadar fanteka kamar yadda muke ji daga bakinsa. To amma yanzu lokaci ne da za mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Kada ku je ko ina, ku jira mu. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kuma kafin mu tafi hutu rabin lokacin, idan ba ku sha'afa ba, muna tattaunawa ne da Honorable Abdulgani Yusha'u Sanusi, wanda muke kuma tattaunawa akan sana'a, kasuwanci da kuma wato siyasa a lokaci guda. Honorable, barkamu da dawa. To ɗazu har ila yau dai, kamar kafin mu tafi hutun rabin lokacin, kana ta magana ne akan bambance-bambance tsakanin wato yanda harkokin fanteka da sana'a take gudana a Kaduna da kuma Abuja. To akwai wani abu da za ka iya gaya wa masu kallon mu na burgewa game da ita wannan da kace ta wuce kasuwa ma sai dai a ce mata masana'anta, wanda kuke bugun ƙirji ku yi alfahari da irin fasahar yaran da kuke koyar da su, ko kuma ku iyayen gidan kuma da suka koyar da ku sana'a?
A Fanteka za ka samu mutane wanda suke kere-kere kala-kala, wasu ababai na zamani. A Fanteka ake samu wanda suke kera oven da freezer. A Fanteka ne aka taba samun bawan Allah, sunan shi Ismaila, wanda akwai exhaust ne na textile da aka kawo kaya ne daga Turai, kayan haɗa kamfanin na injinan.
Eh, lalle.
To sai zama akwai abin da aka yi missing akwai lokacin. To ai missing din abun sai zama cewa ana neman abun a haɗa a Najeriya. To sai ba samu an haɗa ba, an jarsa da za a je, an je DIC.
An rasa,
To su ma sun ba su yi ba. An je Kakuri da makera ake kera abubuwa, ba samu ba.
Ba a yi ba.
A ƙarshe wani ya ba da shawarar ce a ce a zo Fanteka. A Fantekan ne aka samu wani bawan Allah ya haɗa wannan abun, wanda 'yan Japan ɗin suna mamakin, wanda su suna injina ne suke kera abin da shi, amma shi ya amfani da manually.
Ya kera shi.
Ya kera abubuwan da suke so, kuma ya musu da suke so, live ya musu daidai.
Aka hada.
Aka haɗa kuma ya musu abin da suke so. To tsabagen jin daɗin da suka tambaye shi ma me nawa za a bashi. Shi kuɗin da ya demanding, sun ba ce ai yayi kaɗan.
Allah sarki. Allah.
Saboda in ɓangaren su ne sai ya ninka su 10.
Eh, to kafin ko a je Japan a dawo.
Ko can za a ce, ka gane, sai ya zama abin da demand, sai suka mamakin, ai wannan ai kamar ya nemi kuɗin abinci ne.
Allah.
A duk da haka dai sai suka mai kuɗi, suka ƙara mai kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe.
Allah sarki.
To duk da haka ba su tsaya ba a nan gasin ba. Sai da suka je suka gama haɗa abin da ya yi, suka dawo suka ce suna son su tafi Japan.
Su tafi da shi.
Eh.
Ai, ya tafi?
Saboda bai tafi, bai samu bai tafi ba, saboda yana shi a wani lokacin tunaninsa zai tafi a bar iyalinsa, wanda ba shi bane.
Allah sarki. Allah
Wanda da ya tafi, to da su suka neme shi, a dole su tafi da iyalinsa. Ko ba ko an ce za ka tafi ko kaɗai ne, sai ka fara zuwa.
In ya je ya gane zuwa yawa, ya je ya gane wajen kaga,
Ya gane wuri sai tafi. Sai wani lokacin bai je ba, wanda turawan nan sun yi bai je ba. So akasari muna wasu abubuwa abin duka za ga an ga abubuwa na zamani wanda shi bature ma ya zo gani zai mamaki ya aka ya kaɗa wani abu.
Ai, to. To To sai kuma mu duba yanayin yadda farashin kaya suke, yana shafan irin waɗannan ayyuka naku, musamman da ake kuka da maganar dala.
Abubuwa da yawa. Sosai ma kuwa. Gaskiya mu ɓangaren sana'ar mu ma sai muka ga kamar mu ne ma abu ta shafa.
To ta ina?
Saboda a yau za ka yi siya mu a 1,000, jibi ka ce ya zama 3,000. To kuma yana shafan mu da muke sana'an. Shi mai da yake ba da aiki zai iya siyan kayan, amma kai leban ba a ma ƙari kullum. Kullum yogo kana ƙasa.
Oho, na fahimta. Oh, amma to. Na'am, na gane. Sai akan fifita karuwar kayan aiki Fiye da ɗawainiyar mai aiki.
Dala ya ƙaru Da wani mai aiki. In ba ka samu wanda shi yana da ilimin kayan ainihin injiniya ba, wanda ya san aiki. So amma akasarin kamar manyan wasu 'yan gwamnati, kamar 'yan siyasa da wanda 'yan kasuwa, so sukan duba yanayin kuɗin da suka samu. Kai da ka ce a biya ka kuɗin sana'a a lebun ka aka za, sai aka ba za a iya yi biya ba.
Na gane.
Aka muke dorewa wani lokacin.
Lallai kuwa.
A kuma wanda me yasa muke dorewa wani lokacin muke yin aikin? A'a, muna da yaran da suke ƙarƙashin mu, wasu marayu ne. In ka ce za ka yi abin da na wani aikin cewa ai sai ka samu da ke so, ba zai yi ba.
Eh, ba zai yi Lallai.
Dole wani aiki ka yi ne saboda yaran da suke ƙarƙashin ka, ka tallafa musu.
Ko yaya dai a samu
A samu abin da suke yi, saboda sun zo koya ne.
Allah
In ya zama ana zama kara zube, to na za su koyi sana'an?
Lalle kuwa babu.
Ya ga amun da
To kamar yadda a baya ka yi shimfiɗar yadda ka koyar da yara sana'o'i, kana kuma alfahari da wannan, har akwai wani basarake ma da a yanzu ya bi ta cikin wannan, wato cikin masana'antar taka.
Ƙwarai kuwa.
To yaya za ka kwatanta irin yadda matasa, duk da dai har ma akwai yaran da kace kakan gansu suna yawace yawace, ka ɗauko su ko ka tambayi iyaye ka zo ka riƙe su. Ya kake ji idan a nan babban birnin tarayya Abuja ka ga mutane suna ta dogara da, musamman matasa, cewa sai aikin gwamnati, sai aikin gwamnati, an gama digiri na ɗaya, wani yayi na biyu, duk yana zaune?
Gaskiya ne.
Yana baka takaici?
Gaskiya abun takaici ne sosai. Yana mun zafi cewa matasa mukan dogara da komai da gwamnati. A'a, ba komai ne kamata ce mun dogara da gwamnati. A'a, bokon ba wai ka kai ba. A'a, ana buƙata abin ma mun yi bokon, kuma mun shiga sana'a ne. Wanda lokacin da shiga walda ma dariya ake mu cewa wutan walda, wutan walda, ta mun dariya. Kuma sai zama cewa wanda suka yi digiri a lokacin kuma suna ƙasa da ni.
To ka gani.
A ta yana wasu ma nake tallafa musu wanda sun gama university, wanda ba su ba bai masa sa sana'a, sun yi karatu ne. To sai ma aka mutane matasan mu, abun kunya ne, abun takaici da kace zaka cewa zaka tsaya ka dogara da gwamnati. A gwamnati nan abubuwa suna mutu yawa. Ƙasan wadda kake gani ake cewa sun ci gaba, sun ci gaba a ƙasan waje, ba wai mutanen ƙasan gwamnati sun gama dogara da gwamnati ba ne.
Haka ne, gaskiya.
A akasar kamar America da ake ce America kullum kaza, America kaza, ci gaba. A'a, 75% of the people in America ba dogara da gwamnati ba ne.
Eh, ba aikin gwamnati. Eh, gaskiya ne.
Masu yan kasuwa ne da sana'a a hannu.
Ƙwarai kuwa, Sosai kuwa.
Sai yasa zai zama cewa ka je America, ka je yau, ni misalin je yau sai na samu kamfanin biyar zan aiki, saboda aiki jiran ka yake.
Eh, ba kai ke nema ba.
Ba kirma aiki ba. So mun je mun ta zona guri ɗaya, tunanin mu ya dogara cewa sai lalle gwamnati ta yi da mu. So kuma akwai matasan da su ba ma karatu suke ba, zama suke da kara zube wanda bai daidai ba. Suka tunanin wancan da ko sana'a yake da hawan mota yake kaza, ba kai bi ke ba.
Ba sana'ar, ba karatun.
Kai da kake zaman banzan da ka gani, kai ma za ka iya siya ka fi shi.
Lallai kuwa.
Abun takaici ne ina ganin ɗan uwanmu a ce ana bangan siyasa ko kuma mutum ga mutum ɗan uwa yana zama ba wani abu da yake ba daɗi. Wanda ni na yi wani abu, na ga muna jin zafin abun.
Allah sarki.
So yakan zafin yakan sa ni na ga mutane matasa a hanya ba su da aiki, in encouraging ka ka zo ka koyi sana'a. In ma ba za ka koyi sana'a na ba, ka gaya mu irin sana'an da kake so koya, ina da hanya. Saboda tun da ina sana'a hannu, to na san sirrin sana'a hannu.
Na gane.
Wanda akalla banda wanda na koya ma aiki, na neman ma mutane akalla aiki sun fi 200.
Wai wai wai.
Ko ni ke takara na da mun shiga wurin Ka gane?
Eh, za mu shigo ɓangaren dandalin siyasa.
So na neman ma mutane akalla ya fi 200 a sana'a hannu. Saboda ai bai kamata ba kai kana da ilimin abu ka ce za ka gaji shi A Allah ma sai ya tambaye ka duk abin da kake da shi na ilimi, ya za ka faɗa ta wani mai samu.
Eh, kuma a ce lalle. Ka sanar Ya samu, gaskiya.
A kana ka bakin ciki cewa za ka ba wani ya samu ya fi ka kuɗi, a ba shi ba ne. A kai da ka koya min, abin da ka samu ya fi shi abin da ya samu na kuɗin.
Gaskiya ne, tabbas.
Shi wanda ya koya musu sana'a na ta walda yau baya rai, bai da rai.
Allah sarki.
Ya wuce sani na, ya fi sani na, ya ba da rai.
Allah sarki.
To abin da ni ya koya mun ya wuce ko nawa zai bani.
A ya wuce da ka kashe ma ai.
Kaga ya kashe na ya kashe. So definitely duk wanda zai ce zai koya sana'a, kakka tunanin ka ce ka a'a, ai lokaci ɗaya kana so ka koyi sana'a ce ka samu kuɗi yanzu, sai ka yi haƙuri.
Allah sarki, gaskiya.
So mu kuma wanda yanayin wannan sana'a mu yanda muke koyarwa ya sha bamban da na kowa.
To lalle.
Saboda mu muka yakan zama a ya'yan yara da muke koya musu sana'a suka zama abokanan mu. Ko kullum an ganta shi za mu ɗauke shi aboki ne don encouragement.
Allah sarki.
A in zai zama kana koya mutum abu kana zare mai ido, kana mai aka abu, a kaɗan za su kuma dariya da suke bai aka shi.
Ba To.
A sana'ar nan wanda muna sa yara makaranta, Wanda in ba shi ba bai sa shi a makaranta ba.
Ku za ku sa shi.
Mu sa shi a makaranta. Ko yaran muka zo da suka zo mun sa su a makaranta, su suna walda.
Su je makaranta su dawo su.
A nan garin mun sa su. Saboda duk da ka ga dan wani ko ka ce mai dan iska, babu wani dan iska da yake dan iska.
Oh, babu, sai dai iyaye ko masu kula da shi.
Yawwa, babu da za ka ce mai dan iska. A'a, ka ga dan wani a cikin wani hali, in ba za ka iya taimaka mai, to bai kamata ka sa shi cikin wani hali da bai fito ba.
Allah sarki, Allah
Saboda kai ma kana da 'ya'yan, kuma kana buƙatar kai ma taimaka ma 'ya'yanka. So baka san gobe ba abin da zai kasance da kai ba. Yana iya wannan rayuwar ba tabbas ba ne, ko kana da shi yau Allah ya ƙwace ma abin da kake da shi.
Gaskiya ne.
Babu.
Tabbas.
To wanda ka taimaka ma zai iya taimaka ma.
Lalle, lalle.
To 'ya'yanka ma za a iya taimaka musu.
Gaskiya.
Kuma kana iya mutu baka da rai, so kayan ka bar su. So in ka ɗauki 'ya'yan wasu ka mai da su 'yan iska, ka ɗauki 'yan banga da su, abin da za su yi shi 'yan iska da su ka ɗauke su, to 'ya'yanka ba ka san cewa ka suka musu abu ne.
Za su wahala.
Amma ka kyauta ma wasu 'ya'yan wasu, za ka kyauta ma
To ko baka raye sai an samu wanda za su
Mun je aiki yanzu a Ibadan. Akwai yaran da ba su aiki yanzu, akwai kuɗaɗen da ba su nan bayan sallah za su zo nan garin sauran sana'an walda. Daga Ibadan za su zo, saboda na ganin da suke manage suke rayuwa, iyayen su kuma abin to sai ne ba su
Oh, za ka dawo da sunan Abuja? Oh.
Kuma ba sana'an walda suke ba.
Ai, akwai batutuwa da yawa da mun shafa kansu yawa mun shafa kansu ne.
Yawa, da yawa. Aka ce za a daɗe ana tafiya.
To amma za mu je a gurguje mu taɓa ɓangaren siyasa. Yaya aka yi ka samu kanka a cikin waɗannan takalma uku, har kuma kake iya haɗa su, kake tafiyar da su, har ka yi maganan ƙwallo ma a baya?
Ina da yaro na mai buga ma Najeriya.
To ka gani.
Mutum ɗina.
To mu fara da maganar siyasa ɗin. Ya aka yi har suke iya haɗuwa? An ce wai taura biyu ba su taunuwa.
Eh, haka aka ce. So shi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abin da ya na faɗa siyasa din, ba ɗin siyasa ba can da.
To na.
Kuma ba na ra'ayin siyasa. Amma a 2011 ina da wani 2011 10 ne. Sai ana da wani abu suna 'yan siyasa ne PDP haka. To sai ya zama cewa an kafa sabon jam'iyya na ACN.
ACN. Eh, haka ne, lalle jam'iyyar Tinubu kenan.
To da aka kafa ACN, Tinubu kenan.
ai.
Da aka kafa jam'iyyar, sai zama ana ta neman jama'a. To wanda suke harkar siyasa dama daga yan PDP ne sai NPP. Su suke siyasa da abokanina ne.
Naji.
Muna kasuwa ɗaya Fanteka, muna kuma zama mutunci da su. Suka ga cewa ya kamata ni zo in tafi nan. Aka dinga roƙona dan Allah, dan Allah, da ƙyar aka shawo kaina na zo na ce to zan shiga siyasar nan. Amma siyasar nan da kuke so in sai ma rajista member, to zan rajista ne a matsayin na member kawai a jam'iyya, ba wani abu ba.
Na gane.
Sai aka ce to an ji. So an riga sun kafa structure ɗin su, akwai ward chairman, akwai vice chairman da sauransu. So sai ne zo na rajista, wanda yake vice chairman ɗin suna daga cikin da suka matsa mu. So kasantuwar mahimmanci na da sun san da jama'a da nake ji, sai shi ya sauka akan kujerar, shi ya ce ni zuwa hau chairman, mataimakin chairman. Na ce ya za a yi hau mataimakin chairman yau daga zuwa na? Sai ce dama in ajiye shi ne saboda ni. Na ce to ban shiga jam'iyyar ba ma an ajiye mu kujera ta ma magana ne, manya ne. Manya ne. Suka ce an ajiye saboda mahimmancin da zan iya ba da a siyasance.
Allah sarki.
So kuma da taimakon Allah, kuma abun da suke sa ran na yi ƙoƙari na aiwatar musu.
Allah sarki.
Wanda wani lokacin na riƙe ACN na waɗin mu, muka ni na kama wani office. Ya zama ni executive din na jam'iyyar. Wasu ba su meeting ma ba su kuɗin, ni da na shiga daga baya. Sai zama ni nake ba su kuɗi don mutum ya zo abin da zai ci a meeting na mai chairman.
da za a zo
Saboda ni ina so abu na shiga abu zan yi ta da zuciya na ɗaya nake. Ba na tunanin wani zai, ba na kuma jin ba mu da wani next, ba na shawara da wani next party, next person, ko in shawara da wani ce a saboda na yi shawara za ka yi abu alheri, to za ka samu matsala ne za ka shawara da wani.
Kar ka yi shawara da wani.
So kai abin da kake zuciya ka ya kwantar ma.
Shikenan.
So na zama na kama office lokacin, sai na zama cewa sun nima na zama ɗan siyasa, na shiga ciki. To a ƙarshe sai aka ce ana son chairman ɗinmu na ward a local government zai je sakatare, sai muka tura shi sakatare local government, sai na zama chairman ɗin. To wannan lokacin ya zama cewa in na je local government ɗinmu na ACN, a yan local government executive suna gwammaci ni in zo da ɗan takara mai zo. Saboda ni na je, a'a, tun da na sa zuciya na da ina da abin nuna kuma bai zo da ba, sai na gasu ba abincin ci ko wani abu, zan ce a ya kamata a sai muku.
Sai in siya in musu komi. To ni ne kaɗai nake sponsor ɗin ACN award ɗin mu, ba wani wanda taɓa ba mu naira ɗaya a gwamnatance, wanda an ba a wasu ward ɗin kuɗin office a mun ba mu ba.
Na gane, yeah.
Wanda ai na je state ma, state executive suna bambaci ni da na zo da ɗan takarar gwamna zo.
Ina gane, ah.
Saboda ni ba ruwana, in na zo ban son ma magana yanayi, saboda ai bai zama ba ne, kaga mutane suna cikin, to kasan suna da ambition ne, wani gyara suke buƙata. Kuma kaga mutane a cikin yanayi ba abin da za su ci, kuma ni na sana'a na wanda aka zasa ba da kuɗi na. So ya zama na dirmiya a ciki, wanda a lokacin Bola Tinubu sai da ya nemi gani na idan ne. So amma wanda aka ce mu ai so gurin shi, shi ya zo bai kai ni ba. To mu abin da yasa ya kuma nemi gani na, a'a, mu kaɗai ne muka kawo kansila a ACN, babu wanda suka ci zaɓe a Kaduna State. To mu mun ƙoƙari mun kada kansilan mai ci na PDP wani lokacin, kuma wanda gwamnati gwamna na son kansilan nan, bayan gidan gwamna ne, yana buƙatar wannan kansilan nan. Waɗannan mu a gidan ga waɗin mu kusa da bayan gidan gwamna yake. So kuma gwamna mun ci a gurin gwamna. To kuma muka ƙoƙari muka tsaye da ɗan takara ya kare wanda yake kai, wanda da taimakon Allah da taimakon gudunmuwan da muka ba da a siyasance shi muka samu kawo kansilan. Wanda mu a siyasance mu na yi ma ƙoƙari da na shiga siyasa, sai na ƙoƙarin amfani da wata basira irin tawa na tallan yan takara na a waɗina. Sai na ga wanda ya fi karɓuwa ko da za a zaɓe election.
Sai ka tsaida shi,
Sai na ce to ya kamata mun yi ƙoƙari mu samu an consensus da yan takara ba su yi ba. To sai dai muka ƙoƙari, sai da delegate mun executive za mu zaɓe, sai muka ƙoƙari muka shawo kan wasu executive cewa in dai takara muke so mu yi, to za mu bi da wanda za mu kai gaci ba, saboda yana da kuɗi. In kuma cin zaɓe muke so mu yi, to mu ɗauki wancan da yake zo da riga ɗaya ke zuwa.
Allah sarki.
Mu ɗauke shi mu kai Shi ya ci zaɓen, ya kai council ɗin, kuma zama kansila, yana council ma, state council, kansilansa yana zuwa gida na ya karɓi kuɗin abinci mai da shi.
Kuma shi ya ci zaɓen.
Yana kansilan ma ba ban ce mai ban wani abu ba da abinci.
Allah
A ne ba da nake mai, ya za a yi ka taimaka ma matasa unguwar Sunusi, ka taimaka musu da abin da za ka ci, in ma baka da shi ka yawanta ziyartar su, kana zamantakewa da su, saboda kai dan kansilan adawa ne.
To amma yaushe mutane za su so su ji kai yaushe ka tsaya takara na ƙashin kanka kai, tunda yanzu wannan gwagwarmayar tsaida waɗansu ne.
Na wannan ke to na fara takara 2015 na State Assembly wanda APA, wanda wani lokacin su ma suna neman dai takara.
A lokacin ka ajiye wacce jam'iyyar kenan ta ACN.
Na ACN, ACN kuma lokacin sun haɗa sun zama kenan.
APC Haka.
To sai zama muna da ɗan takarar ɗan majalisa a constituency mu, wasu constituency. So ya yi ta yi, ya yi sau uku, sai zama mutane ba ji daɗin shi ba. Kuma ɗan APC ne, mu ma APC ne a wani lokacin.
Haka yake.
A gane? To sai zama cewa aka ce a je a nemi wata jam'iyya don mu kada shi da APC.
Eh, na gane.
Saboda malamai sun ƙoƙari su mai wa'azi akan ya janye takarar saboda ya yi su uku bai ma mutane abin da suke ciki ba. So sai malamai suka ba da shawara a je a nemi wata jam'iyya.
Shi ne aka lalubo ita wannan.
Aka lalata wata jam'iyya, sai na je na tsaya na takara a ɗan jam'iyyar da ne aka yi election, aka yi general election, duk da aka dai bugun Buhari ta kai ya sa ya kai ga ci wani lokacin.
Allah sarki.
Duk da ACN, amma ana gama zaɓen ne mana hakura da ACN din.
Haka ne.
APA.
Da ita APA din.
Na hakura da Yawa, A wannan karin na yi takara a NNPP, wanda shi ne ma na takara yawa, mai kayan marmari, wanda can da na hakura da siyasan.
To yanzu wace jam'iyya kake ciki? Ta mai kayan marmari kenan,
Wannan ma karin an matsa mun ne dai da Allah ya taimaka ni da siyan fom na da ta sha'awar takara bai fi sati ba. Da kuma za ka primary election.
To yanzu haka ka samu Oh, ka kuma samu?
Primary an yi. A ba samu.
Oh, baka samu ba.
Saboda ni da siyan fom na da primary election bai fi sati ba.
Bai fi a ba zai yi tsawon lokaci.
To kuma ba zai yi ba ka ce wanda su su riƙe jam'iyyar Lokaci, amma an mana mun zo na akwai matsaloli da aka samu ba cancanta aka duba ba.
Na gane.
So akwai saboda shi wanda aka ba kujerar tamu, a su suka kawo jam'iyyar Kaduna State, kuma ya daɗe a jam'iyyar, kuma su ne suka kafa executive da delegate.
Eh, na gane. To ranka daɗe, ka koro bayanai kuma gashi lokaci ya yi mana halinsa, sai dai za mu so mu sake gayyatan ka wani lokaci mu sake kuma duba waɗansu ɓangarori na kasuwanci da Siyasa ɗin har ma da maganan ƙwallon ƙafa, domin ka fara taɓo wasu batutuwa da ya kamata masu za su biyo ka bashi masu kallon mu.
Insha Allah.
In muka zo za mu ji yadda aka yi har ɗan ƙwallon ka ya tafi ya buga wa Najeriya wasa. To jama'a, duka duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na kasuwanci a yau. Kuma kamar yadda kuka sani, mun tattaunawa da wato bakonmu na yau, wato kuma ɗan siyasa, ɗan kasuwa, kuma mai aikin hannu, wato Honorable Abdulgani wato Yusha'u Sanusi, wanda muka tattauna kuma a cikin wannan maudu'i da wato kasuwanci, sana'a da kuma siyasa. To duka duka anan za mu dasa aya, sai kuma wato ku tare mu a shirinmu na gaba a cikin wannan shiri na kasuwanci domin jin mu ɗauki da wani sabon shirin. Sunana Umar Muhammad Gombe, nake cewa ma'assalam.